Yace jamilan, gashi kyakkyawa, mai kyau ne, komai nasa mai kyau ne. Shine kaga sayyidina Anas yake cewa wato irin kyawun shugaba sallallahu alaihi wasallama. Kaga wannan sayyidina wa Abu Juhaifa yake faɗan irin siffan jikin shugaba sallallahu alaihi wasallama da irin kyawun jikinsa, hadisin Bukhari. Kaga yake cewa, ya ce fa ahassu bi yadihi fa wada'tuha ala wajhi fa idza hiya abradu min as-salji. Yace wata rana da na ɗauki hannun shugaba na sa a fuskata, sai na ji wani irin sanyi da daɗin sanyi. Shi kuma Sa'ad bin Abi Waqqas lokacin da ya rashin lafiya a Makka, da shugaba sallallahu alaihi wasallam ya je ya gaishe shi, wato ya shafa fuskarsa zuwa kirjinsa, bayan wajen shekara kamar 30, sai ya ce har yanzu ina jin sanyin hannun nan nasa, shekara wajen 30, saboda irin taushi da kyawu da yake jikinsa. Shi yasa shi jikinsa haka da'iman jikin cikin ƙanshi yake. Yawwa, kaga shine Anas yake faɗa hadisin Bukhari, yake cewa ma masu sahariran wala dibajan alyana min kafin nabi sallallahu alaihi wasallama wa ma shamimtu ra'ihatan qaddu atyaba min rihin nabi sallallahu alaihi wasallama. Yace ban taba taba wani abu mai taushi ba irin hannun shugaba, yadda yake da taushi kyakkyawa. Yace ban taba jin wani turare mai kanshi ba irin turaren da yake jikin annabi, ma'ana ƙanshin da yake fita a cikin jikinsa daga kansa mai alfarma zuwa ƙasarsa. To ya zaya a ɗauko kuma wani ƙwaro a dangano shi zuwa ga wannan janabin? Kaga ba zai yi ba. Wanda jikin kusan kullun ƙanshi ne yake fitarwa a cikin ƙashin. Wanda yana a cikin ina tan Bazzaru ne, wani sahabi ya kawo wani sahabi, shugaba sallallahu alaihi wasallam ya sanya shi a baya akan taguwa suna tare. Shugaba sai ga hatimin nubuwati, sai kai bakinsa daidai wajen, sai ya ji wani irin ƙanshi mai daɗi ya bugu shi daga wajen. To haka ba jikin yake, da'iman jikin cikin fitar da ƙanshi yake, alayhi salatu wassalam. Shi yasa ƙuda baya taɓa jikin. In ka ƙuda ya sauka akan abu, sai waje an akwai ƙazanta a waje. Shi yasa mu saboda zunubanmu da ƙazantar mu kuda yake bin mu, shi kuda baya taɓa jikinsa. Balantana wani waninsa kuma wani ƙwaro duk baya ta, ko dauɗa ko kura duk ba ta tasiri. Ah, wai ga hadisin hijira suna nan cikin Bukhari. Kaga Barra bin Azibin yake cewa da shugaba sallallahu alaihi wasallam suka shigo Madina da sayyidina Abubakar, ya ce wa Abubakar shaykhun yu'rafu. Yace da suka zo Madina, saboda an kwanaki ana tafiya, ya ce da muga sayyidina Abubakar sai muga wani dattijo ne mun san shi. Me yasa ya ce sayyidina Abubakar dattijo? Saboda ai halin tafiya, in kai tafiya ka daɗe kana tafiya, sai an ga wani ɗan tagayyuri a jikinka. Gashi shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ɗara sayyidina Abubakar a shekaru, amma da zai siffanta manzon Allah sai ya ce shabum la yu'rafu. Da shugaba ya zo mana ya ce sai muga wani matashi kamar wani saurayi wanda ba sani ba. Kaga ashe a nan abin da zama ma a halin tafiyar ma daɗa jamalarsa ce take daɗa bayyana. Ai da sai ya siffanta shugaba da abin da ya siffanta sai na Abubakar, kaga shi sai siffanta sai na Abubakar da dattijo, duk da a shekaru shugaba ya ɗara shi, amma sai ce shugaba shabon, dan a nuna ma tafiya ma ba ta canza jikinsa, saboda ƙanshin jikinsa da irin turan da yake bayyana a jikinsa na ƙanshi da tsarkaka kuma jikin, dauɗa ba ta tasiri akan wannan.